Katafaren kamfanin Uranium na ƙasar Faransa ya sanar da dakatar da samar da sinadarin uranium a Nijar daga ranar 31 ga watan Oktoba. A ranar Laraba 23 ga watan Oktoba nan ne kakakin kamfanin ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa cewa saboda rashin samun damar fitar da kayayyakin zuwa ƙasashen waje sakamakon rufe iyakokin da ke tsakanin Nijar da Benin tun daga watan Yulin 2023, reshen ta na cikin gida na cikin matsananciyar matsala kuɗi. Dole ne a rufe reshen na Arlita a arewacin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. An ɗauki matakin ne a ranar Laraba 23 ga watan nan na Oktoba da muke ciki a wani taron kwamitin gudanarwa na kamfanin, wanda wakilan kamfanin 'yan ƙasar Nijar da ke da kashi 37 cikin 100 a Somayar ba su samu shiga ba. Har ila yau ana toshe fitar da sinadarin uranium da Orano ke haƙowa a cikin ƙasar tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yulin 2023. Duk da ƙoƙarin da aka yi na ganin an daƙile lamarin da kuma duk shawarwarin da suka bayar, ba a amsa musu ba, in ji kakakin Orano a hira shi da AFP. Har yanzu dai Yamai ta ƙi ta buɗe kan iyakarta da ƙasar Benin. Kuma hukumomin juyin mulkin ba su mayar da martani ba kan wasu shawarwarin da kamfanin ya bayar. A kowane hali, wannan shine abin da kamfanin ya bayyana, wanda ya samu kansa da tan 1,050 na uranium a jibge da aka kiyasta kuɗinsa a euro miliyan 300. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar a ranar 26 ga watan Yulin 2023, dangantaka tsakanin Orano da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta kasance mai wahala. Bayan dakatarwar da aka fara yi na samar da ƙarfen na uranium tsakanin Satumba 2023 zuwa Fabrairun 2024 saboda rashin damar shigo da abubuwan da ake amfani da suna sinadarai. An kuma karɓewa kamfanin izinin gudanar da aikinsa na Imouraren a watan Yulin da ya gabata, wanda ya jawo masa asarar darajar euro miliyan 133 a watanni 6 na farko. A ƙarshe, a watan da ya gabata ne Majalisar Ministocin Nijar ta amince da wani aiki na samar da sabon kamfanin uranium na Nijar, ba tare da bayar da ƙarin bayani ba a wannan mataki. Gwamnatin Nijar dai na ci gaba da takun saƙa tsakaninta da Faransa da sauran ƙasashen yammacin duniya tun bayan da ta ƙwace mulki a watan Yulin na shekarar bara, tare da kulla alaka ta kud da kud da ƙasashen Rasha, China, Iran da Turkiya. A ranar 22 ga watan Oktoba nan da muke ciki, Nijar da Turkiya sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya don bunƙasa haɗin gwiwa a fannin ma'adanai.